Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwar mu da ku a wannan tattaunawa ta musamman da za mu yi da babban bakon da muka yi a nan birnin Washington DC, mai girma tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya zo mana, ko kuma in ce ya kawo Amerika ziyara na wasu 'yan kwanaki, kuma yana nan tare da mu a cikin studio na nan Murya Amurka. Ranka daɗe, barka da zuwa, kuma mun gode da ka samu lokaci ka zo ka yau.
Barka ka dai.
Mun gode ƙwarai. Duk sanda ka zo Washington ka yi mana ƙoƙari ka zo ka sadu da mu ko mu tattauna. Bari mu yi shi sauri da yake muna da abubuwa da yawa da za mu tattauna.
Na'am.
Me kuka zo Amerika, wannan ziyarar me ta kunsa?
Ziyara ta ƙunshi abubuwa da dama. Makasudin ziyara dai shine mu samu cikakken fahimta da kuma goyon baya na gwamnatin Amerika da shirye-shiryen zaɓuɓɓuka da za mu shiga cikin 'yan watannin nan. Muna neman fahimtansu kuma muna neman goyon bayan su su tabbatar da an yi zaɓuɓɓuka cikin lumana kuma da gaskiya da kuma amincewa.
An ce kun haɗu da manya-manyan mutane daban-daban daban-daban, an tattauna abubuwa da dama. Kamar waɗanne irin batutuwa suka taso a wannan ziyara?
Abubuwa kamar guda uku ko huɗu. Da farko dai, a samu a gudanar da zaɓuɓɓukan nan cikin zaman lafiya kuma cikin gaskiya da kuma cikin tsari na dokokin gudanar da zaɓuɓɓuka. Na biyu, a tabbatar da an samu cikakken haɗin kan 'yan siyasa, musamman shugabannin jam'iyyun, domin a tabbatar da an yi zaɓuɓɓukan nan cikin lafiya. Shi ya sa ma har kwanan baya, in ka tuna, mun haɗu kuma mun sa hannu akan mun ɗauki alkawari za a yi zaɓuɓɓuka cikin lumana kuma cikin kwanciyar hankali. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da muka tattauna da jami'an gwamnatin Amerika.
Na ga wasu na rubuce-rubuce cewa wannan zuwan da kai yana nuna kamar Amerika tana son ta baka goyon baya ga wannan takara. Kana ganin abin a haka ne ko kuma?
To wannan ai ba gaskiya a cikin wannan magana. Idan ka tuna, a zaɓen da ya wuce ma ai na zo. Da na zo kuma bai sa na ci ba, ai an ce na faɗi. Don haka wannan maganganun jama'a ne kawai.
Mu yi magana matsalolin Najeriya. Buhari lokacin da ya zo, ya zo da alkawarin zai magance abubuwa uku: tattalin arziki, cin hanci da rashawa da harkokin tsaro. Kai me taka ajanda in Allah ya sa ka ci zaɓen Najeriya?
Na riga na gabatar da abubuwa guda biyar waɗanda na yi alkawari tsakanina da Allah idan an zaɓe ni zan aiwatar da su. Da farko, mun ɗauki alkawari za mu tabbatar da an samu haɗin kan Najeriya, domin yanzu Najeriya ta ɗan samu rauni wajen haɗin kai tsakanin kudu da arewa, musulmi da waɗanda ba musulmi ba da sauransu. To na yi alkawari zan duk abin da zan yi in samu an samu haɗin kai a Najeriya. Na biyu, na ɗauki alkawari harkan tsaro za mu tabbatar da cewa harkan tsaronmu ya samu kyakkyawan ma'ana yadda za mu yi mu dawo da zaman lafiya. Na uku, farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Nan mun ɗauki alkawari na wannan. Na huɗu, harkokin ilimi. Kowa ya sani jami'unmu wajen wata 8 ba a buɗe su ba. To mun ɗauki alkawari ba za a sake samun irin waɗannan abubuwa ba. Kuma za mu ƙara ba da ƙarfi, musamman ma kuɗaɗe, domin mu tabbatar da harkan ilimi ya bunƙasa a ƙasan ƙwarai da gaske. Sannan na biyar shine, mun ɗauki alkawari za mu ƙara wa jihohi da kuma ƙananan hukumomi
ƙarfi.
Ƙarfi harkan gwamnati da kuma har
su samu kamar su zama masu 'yancin kansu.
Suna samu abin nan, 'yancin kansu da abubuwa da yawa. Ma'ana za mu rage ƙarfin gwamnatin tarayya.
Amma dai za ta gaba samun kuɗi daga Tarayya din.
da kuma yawanta.
Bari mu kwakwance wasu babban abin da ke damun mutanen Najeriya yanzu, tsaro. Bari mu fara da shi.
Ta yaya za ka tunkari yanzu wannan sabon matsalar da ake samu? Tafiya ma a cikin Najeriya ta yi wuya saboda mutane da ke kawo mutane suna neman fansa. Har yanzu ba a gama da harkar Boko Haram kwata-kwata ba, ga su ISWAP da sauransu. Ta yana za ka bullo wannan magana tsaron nan ne kan
Ta inda za mu bullo kafin a gyara tsarin mulki, domin in muna so mu ba jihohi da ƙananan hukumomi waɗannan sauran irin waɗannan ayyuka, tilas mu gyara tsarin mulkin Najeriya. To kafin a gyara tsarin mulkin Najeriya, muna da niyya mu ƙara ɗaukan ma'aikata, musamman wajen harkokin 'yan sanda da kuma masu tsaron lafiya, kuma mu samo musu kayan aikin yi da kuma mu tabbatar da albashinsu ko kuma zamantakewansu ya zamanto wanda ba zai sa su shiga waɗansu halaye ko na cin hanci da rashawa da sauransu ba. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke so mu yi.
Wasu na cewa ɗaya daga cikin abin da ya sa magance tsaron yake da wuya shine ba a zartar da hukuncin da ya cancanta akan mutane da ke a yanzu, al misali masu sata mutane, masu kisa, masu Boko Haram da sauransu. Kana ganin zaka gwamnatin ka za ta nemi yanke hukuncin kisa akan duk wanda ya kisa irin wannan?
Ba abin da zai hana mu yin haka, ba abin da zai hana mu. Muna da niyya mu samu haɗin kan musamman alƙalai. Na ɗaya, su tabbatar da idan mun kai waɗannan ƙararraku gabansu, sun yi hukunci da sauri-sauri, kuma mu aiwatar da hukuncin nan da suka yi.
An ce akwai ma'aikatan tsaro kamar guda 17 a Najeriya. Za ka sake fasalin su ne don su iya aikin nan, ko kuma wanda ke akwai ne kawai za a ci gaba da aiki da su?
A tunda dokoki ne suka kafa su, a cikin hanzari ba za mu iya cewa mun rushe su ko mun wargaza su ba. Abinda nake faɗa a nan shine za mu ƙara yawansu, ma'ana ma'aikatansu da kuma kayan aikinsu da kuma koya musu yadda za su yi aikin ɗin. Waɗannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka tattauna da gwamnatin Amerika domin su taimake mu a cikin waɗannan abubuwan.
Mun magana tattalin arziki. A kwanan nan ake cewa babban bankin Najeriya ya yanke kudirin zai canja fasalin naira. Ka goyi bayan wannan mataki na canja fasalin naira?
Eh, to a gaskiya ban san dalilan da yasa suka ɗauki waɗannan matakai ba. Rabuwa na ni na sani da canja a kuɗin Najeriya tun na aikin gwamnati, ina tsammani tun 1984, lokacin da aka canja kuɗi, kuma lokacin ma kuma zamanin Buhari ne. To tun lokacin ba zan iya tunawa ko an sake canja kuɗaɗe ba.
Wasu na cewa gwamnati da kanta tana cewa tana son ta yi wannan ne saboda akwai mutane da suke da kuɗi da yawa a waje. Babban bankin Najeriya ya ce kashi 80 da wani abu na kuɗin Najeriya ba a cikin banki yake ba, saboda haka da shi ake sarrafa, ake cin hanci, ake fashi da makami da ayyukan laifuffuka.
Eh, to akwai dalilai da yawa akan abin da ya sa kuɗaɗe suna hannayen jama'a. Na farko dai, ba mu da isassun bankuna a Najeriya Da za a ajiye su.
da za a ajiye kuɗin a ciki.
Na biyu kuma, bankunan nan ba ko ina suke ba. Yawanci wajen karkara da sauransu ba za ka samu banki ba. Don haka mutane sai kaga suna ajiye kuɗaɗensu a gidajensu.
Ya magana faduwar darajar naira? Yanzu naira ta kai wajen naira 800 kan kowace dala ta Amerika. Ya za ka tunkari wannan?
Eh, to yadda za mu tunkari wannan shine, ko mutanen gwamnatin Amerika da muka yi magana da su, na nuna musu cewa yanayin yadda bankin Najeriya take da multiple exchange rate, ba san yadda zan faɗa.
Yadda ake yawan canjin naira din ba?
To za mu tabbatar da wannan mun dan abin nan nashi, ba mu tabbatar da Takaita shi.
Takaita shi. Kana nufin a samu kamar canji, al misali Buhari lokacin da
Bai wuce watakila mu ce ga canji na Central Bank, ga kuma na waje ba, bai wuce canji guda biyu ba.
So za a ci gaba da samun wannan canjin guda biyu din ne, ba za a samu hanyar da za a samu ɗaya ba?
Eh, to wannan kuma ya danganta ga tattalin arzikin ƙasan, yadda aka gudanar da tattalin arzikin
Kana jin a ƙarƙashin gwamnatin ka dala za ta tsaya a nawa a naira?
Wannan a gaskiya ba zan iya faɗa maka ba, kan ba dai na shiga gwamnati na ga yanayin darajar naira yadda take ba.
Maganar man fetur, har yanzu ma'aikatun man fetur na tace mai guda huɗu na Najeriya ba sa aiki. Ya za ka yi da su?
Ai dama ba wannan matsayi na akan wannan ba sabon abu ba ne. Na riga na faɗa tun shekarun baya da suka wuce, sayar da su zan yi.
O, za ka sayar da su duka?
Zan sayar da su.
Da su da kamfanin na gwamnati, har yanzu kana nan kan bakanka akan wani?
Ana kan bakana domin domin idan ka ba 'yan kasuwa za su fi aiwatar da waɗannan kamfanoni.
Me yasa za ka sayar da su? Me yasa ake ganin shi ne mafita? Dukkan su na man ne kawai za ka sai ko duk kadarorin gwamnatin Najeriya tarayya za ka sayar?
A'a, ba duka kadarorin gwamnati ba, waɗanda ya kamata a sayar da su a sayar da su.
Amma dai na mai.
Amma dai na ne kaman wanda suke sarrafa ko da ake cewa refineries, menene amfani?
Eh, na tace mai ba?
Eh, tace mai, to me amfanin su in ba ka sayar da su ka ba 'yan kasuwa dama su shiga da su sannan su yi abin nan.
Eh, su gyara su gaba da ake. Su yi kamar abin da Dangote yake yi kenan.
Eh to, eh, kama abin da Dangote yake so ya yi tunda har yanzu bai kammala ba.
Amma wannan zai hana yawan satar mai da ake da a can kudancin Najeriya ana fita da shi?
A'a, wancan kuma wani harka ne, matsala ce daban wanda tilas mu ga yadda za mu yi amfani da ƙarfin gwamnati mu tsayar da wannan, domin akwai haɗin kai ƙwarai da gaske daga ma'aikatan NNPC ɗin da kuma ma'aikatan tsaro da sauransu wanda aka ba su hakkin kula da hanyoyin ko bututun mai da ake shimfiɗawa.
Wani matsala ne da. A cikin ajandojinka guda biyar ban ji ka ambaci maganar cin hanci da rashawa ba, tana cikin abubuwan da za ka yi?
A yana ciki, yana ciki, yana ciki.
O, yana ciki? Ya za ka yake shi?
Abin da yadda za mu yi mu yaƙe shi shine mu tabbatar da duk wani wanda aka kai shi ƙara kotu lokacin shari'a ne ya zamanto gajere, a tabbatar da an yi hukunci cikin lokaci. Wannan zai kawo wa mutane, zai ba mutane misali ƙwarai da gaske yadda za su tabbata gwamnati da gaske take. Amma yanzu ka ga ban ce mutum nawa za ka ce an ɗaure ko kuma an karɓi dukiyoyin gwamnati da ke hannunsu ba.
Shi ne ake cewa akwai 'yan gaban goshi ko an kama su ba a su musu komai.
To, don haka wannan kana bukatan haɗin kan masu shari'a, kotuna kenan, kuma da masu binciken cin hanci da rashawa ɗin nan.
Haka. To, ya batun rigimar Fulani da kiwo da ake magana a hana su su je nan ko kuma a bar su su je nan, yana cikin abubuwan da kake tunanin ka tunkara shi ma?
Eh, yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo mana rashin zaman lafiya. Wannan kuma kamar yanzu ya kamata mu tabbatar da mun shigar da zamantakewa tsakanin manoma da kuma Fulani masu shanu da kuma dagatai da kuma masu unguwanni na waɗannan wuraren. Idan an samu kwamiti-kwamiti na kowane lokaci kuma sun zauna suna samun fahimtar juna, ga inda za a yi kiwo, ga inda ba za a yi kiwo ba, ga inda za a yi noma, ga inda ba za a yi noma ba, to za a samu fahimtar juna kuma abubuwan za su ragu ƙwarai da gaske.
Mu shiga maganar siyasa da zaɓen nan, me ya bambanta wannan lokaci da duk sauran takarar da ka yi, me ke ƙarfafa maka zuciyan zaka ci zaɓen nan a wannan karo?
Eh to, ka sani idan kana da kishin ƙasanku za ka yi duk iyakacin ƙoƙarin da za ka yi ka tabbatar da canje-canje da kake so ka gani an kawo ƙasan nan, za ka ci gaba da yin ƙoƙarinka sai kuma lokacin da Allah.
A ra'ayinka me yasa a can bayan nan baka samu nasara ba?
Dalilai da dama ƙwarai da gaske.
Kamar me?
Ka ɗauki misali lokacin ne nake samun ko kuma na samu rashin jituwa da shugaban ƙasa a lokacin.
Ƙwarai.
Aha, so don haka kuma ya faɗa mini, ya ce zan faɗa maka ba za ka gaje ni ba.
Obasanjo kenan.
Na ce eh dai.
Wai ya kuke yanzu, kun shirya ko har yanzu kuna nan kuna ta rigima?
Kai dai aje kawai Aliyu.
Kamar kaza a gashin ta. So, amma dai a wannan karo kana da ƙarfin imani, saboda me yasa kake da ƙarfin imani a wannan karo ne?
Eh, ganin karɓuwar jam'iyyar namu a yanzu a Najeriya, dama suka ce a PDP ba ta yi musu komai ba, suka ce suna so su ga canji. To sun ga canji. Yanzu ga canjin ga PDP ga kuma APC da suka zaɓa ga inda suke.
Abinda
Don haka muna gani za su sake.
gwamnan jihar mu na Sokoto ya ce jiki magayi ko?
To jiki
To, me ra'ayinka game da abokan da ke yan takara da ke takara da kai, Tinubu, Kwankwaso da Peter Obi, ya kake ji da su?
ba shakka. Well, dukansu na san su kuma dukansu kuma na hurɗan siyasa da su.
Duk sun san ka kuma.
Don haka ba wani sabon mutum a ciki wanda ban sani ba. Ni kuma ba sabon mutum ba ne wajen su.
Za a iya sa ran tun da ba a shugaba biyar ɗaya zai fito ya zama ya ci zaɓen nan. Kana jin ɗaya daga cikin masu takara da kai watakila zai zo ya kwankwasa maka ƙofa ko ya nemi ku haɗa kai?
Ba shakka.
Ko sun fara ma?
Abu ne mai yiwuwa a siyasance.
Wa kake ji cikin wayannan, Peter Obi ne ko Kwankwaso ko ba na jin sa ran Tinubu? Ko Tinubu ne ba?
Ba duka dai mai yiwuwa ne a harkar siyasa, ba abin da za ka ce ba zai yiwu ba.
Mu yi magana to ya ake game da rikicin cikin gida na su Wike da suka nace sai ka yi canje-canje, sai ka yi tam ɗaya, wato wa'adi ɗaya, sai ka ba su mukamai. Me ake ciki game da wannan rikici na cikin gida nan?
To ai mun wuce wannan lokacin yanzu ko.
Ya an shirya ne?
Ba a samu cikakken shiri ba.
Amma kana jin wani zai iya Kana jin ba zai kawo cikas ga kamfen ɗinka?
Ai mun yi gaba. Na gaba ya yi gaba, na baya sai labari.
So baka da wata damuwa game da wannan matsalar?
Ba ni da wata damuwa.
Kuma shi shugaban jam'iyyar bayan da zai je yana nan zaman su shi
A bai dace ba a wannan lokaci ka ce za ka yi canjin shugabancin jam'iyya bayan da ga munan dab dab da zaɓe.
Za ka canja shi. To kana da ƙarfin imanin cewa hukumar zaɓe ta shirya zaɓen nan za a yi shi cikin adalci da abin nan Da kuma tanade-tanaden da aka yi na na'urori da sauransu wanda zai sa ba za a yi magudi ba?
Akwai alama. Akwai alama, domin kaga sun yi zaɓe guda biyu wanda mun yaba musu. Sun yi na Ekiti, mun yaba musu. Sun yi na Osun, mun yaba musu. Kuma shugaban ƙasa ya tabbatar mana cewa lalle shi kam duk abin da za a yi sai ya tabbata an yi zaɓe cikin
Shi shugaban haka.
Cikin adalci da kuma gaskiya.
Haka. To so sai batun harkokin ƙasashen waje, don wasu suna so su san matsayinka. Amma kafin in tafi ga harkar ƙasashen waje, a ƙarƙashin shugaba Buhari an samu wani abu da ake cewa cabal. Za a samu cabal a ƙarƙashin ikon Waziri?
A babu, babu.
Ba za a samu cabal ba?
Ba wani cabal, ba wani cabal da za a samu. Waziri will be in charge.
To alhamdulillah. Mai magana harkokin da suka ce, wani abu Buhari zai bari baya wanda sai ka zo ka yi mashi kwaskwarima wanda bai gama gyara ba?
To na ɗaya dai ka san jam'iyyunmu daban-daban ne. Shi APC To Gwamnati akwai abubuwa da yawa.
Na sani. Gwamnatinsa nake magana, ba mai jam'iyyarsa ba. Bayan harkar tsaro da tattalin arziki da muka magana da corruption da cin hanci da rashawa.
Za mu rage gaskiya, gwamnatin ta yi faɗi da yawa.
Ta yi yawa, mutane sun yawa cikin ta.
Ta yi yawa, ta yi yawa. Idan dai har ka ba ƙananan hukumomi da jihohi ƙarin ayyuka, to tilas ai waɗansu su koma jihohinsu da kuma ƙananan hukumominsu su taimaka domin a kafa waɗannan jihohin ko kuma ƙananan hukumomi.
Batun mata da matasa, wace rawa matasa da mata za su taka a sabuwar gwamnatin ka in Allah ya sa ka yi nasara?
Ai na riga na ɗauki alkawari, na ce kashi 60 cikin gwamnati ma'aikata da za mu yi, za mu tabbatar da tsakanin mata da matasa ne, wannan 30, wannan 30.
Ya me ra'ayinka game da matakin jan kunne ko gargaɗin da Amerika suka yi na cewa ana shirin a kama Abuja farmaki, amma kuma ma'aikatan mu na leƙen asiri da tsaro duk ba su da wannan labari?
To gaskiya abin bakin ciki ne da ya kamata a ce an samu cikakken fahimtar juna tsakanin Amerika da Najeriya wajen waɗannan abubuwa. Bai ma kamata a ce abin ya fita waje ba. Kamata a ce tun kafin abin da ya kama ma'aikatan tsaro na Amerika sun jawo hankalin abin nan kamar yadda suka saba aiki tare dai, ya kamata ya nuna cewa suna aiki tare.
Amma Excellency, a ce gwamnati, wata gwamnati ta ƙasar waje ta zo cikin ƙasar ka ta fi ka sanin abin da ke faruwa wani da ake tura, ba abin mamaki ba ne? Ga ma'aikatan tsaro da yawa amma su ba su da labarin abin da na waje sani.
To Abin mamaki ne, amma kuma ba mu ji bayanin sashin gwamnatin tarayya na Najeriya ba.
Ana kiranka unifier da turanci, mai haɗin kai. Kuma wani abu da mutane suka sani game da kai shine cewa wasu sukan ce kai ka warwatsu a cikin Najeriya, ko wani sashe kana sha'ani da su. Ta yaya za ka haɗa kan mutanen Najeriya sanin cewa suna da wannan bambanci da saɓanin ra'ayi da rabuwar kawuna?
Alkawarin da na ɗauka, gwamnatin haɗa gwiwa ɗin nan, zai kawo, zai magani.
Wato za a kawo su jam'iyyu cikin
Zan kawo, zan kawo, zan kawo, ba shakka.
Za ka aiki da kowa?
Zan yi aiki da kowa da kowa.
So amma wannan bambance-bambance na tarihi, na addini, na kabila da sauransu?
Wannan zai ɗauki lokaci ai. I mean, mun tashi mun tarar da waɗanda suka kafa Najeriya, akwai arewa, akwai kudu, akwai gabas da sauransu. Daga baya An zo ana ƙoƙari a samu cin gaba, a manta da inda aka fito ko kuma wane yare ake magana da sauransu. Amma abin bakin ciki ni a ra'ayina shine na ga waɗanda suke da ilmi su suka fi kawo mana waɗannan matsala.
Yan boko.
Yan boko. In ka je ka tarar da waɗanda ba su suna zaune tare, za ka tarar da ba irin waɗannan bambance-bambance. Amma da zaran yan boko sun zo sun shiga wuri, sai su kawo maka matsala. Wannan ya ce a an da na danne wannan, a wannan ya ce addini na danne wannan addini da me da sauransu. Akwai magana a nan.
To, mai magana harkokin ƙasashen waje, mu fara da makwabta na Afirka. Ƙasashen Afirka, kamar da ka sani, sun dogara akan Najeriya da yawa kan abubuwa da yawa, tattalin arziki, tsaro da sauransu. Amma kuma suna fuskantar matsalolin tsaron tare da Najeriya din a ƙasashe irin su Chadi, su Mali, su Burkina Faso da sauransu. Ya za ka tunkari matakan inganta dangantakar Najeriya da sauran ƙasashen duniya, musamman na Afirka?
Eh, shi yasa nake zagaya waɗansu ƙasashen Afirka. Na kamar na je na sadu da shugaban Senegal, na sadu da shugaban Cote d'Ivoire. Na tabbatar musu cewa Najeriya, idan dai har na samu nasara, a shirye muke mu tabbatar da mun dawo da ECOMOG, mu tabbatar da muna da gundumar sojojin tsaro wanda suna iya zuwa kowane cikin ƙasashen nan idan an ba su izini, su tabbatar da ba na ɗaya ba wargazar da tafarkin demokuraɗiyya ba, kuma an samu zaman lafiya a waɗannan ƙasashen na Afirka ta Yamma.
Boko Haram da ISWAP da sauransu suna yakar su Nijar ɗin nan sosai, kuma ana samun kan iyakokin Najeriya. Iyakokin Najeriya ma dai buɗe suka yanzu. Akwai wani mataki za ka ɗauka domin inganta shige da fice kan waɗannan
iyakoki? To, haɗin kai da za a samu, domin a yanzu gaskiya Najeriya ta ɗan ja da baya a cikin ECOWAS. Niyya na ne in dawo da Najeriya cikin shugabancin ECOWAS, mu tabbatar da mun samu haɗin kai da sauran ƙasashen ECOWAS domin mu samu yadda za mu yi magungunan waɗannan abubuwa.
An daɗe ana magana ana so a yi takardar kuɗi bai ɗaya ta Afirka, ECO. Ka goyi bayan ta?
Kwarai kuwa, na goyi bayan ta. Na yi magana ma da waɗannan shugabannin cewa zan yi duk iyakacin ƙoƙari na mu tabbatar da an samu wannan haɗin kai na samu
takarda guda.
Takarda guda.
Me amfanin samun kuɗi ɗaya da Afirka?
Domin zai kawo mana sauƙin kasuwanci tsakaninmu da juna, kuma zai bunƙasa arzikin Afirka ta Yamma.
To, ya sauran manyan ƙasashen duniya fa, su Amerika ɗin nan, su Rasha, China da sauransu? Na san suna ɗari-ɗarin a ga ƙasa irin Najeriya tana ta jingina wuri guda ɗaya, kamar abin da wahala. Ya za ka yi da wa'annan?
Ai dama ka san Najeriya muna da manufa wanda ake cewa non-aligned ko kuma Ba ruwanmu da kowane gefe, amma kuma za mu hurɗa da kowane gefe.
ba ruwanmu ba? Da kowa ba? Juyin mulki, an samu juye-juyen mulki a Chadi, a Mali, a Burkina Faso. Me ra'ayinka game da aƙidar juye-juyen mulki nan da ake samu jefi?
Juyin mulki idan dai ta bi tafarkin demokuraɗiyya da wannan daidai ne, amma in ba ta bi tafarkin demokuraɗiyya ba, wannan ba za mu goyi bayan wannan juyin mulkin ba.
Jama'a, Wazirin Adamawa kenan, kuma tsohon mataimakin shugaban Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, a nan sashen Hausa na Muryar Amurka da ya zo ziyara a nan Washington, muka samu dama muka tattauna da shi. Muna ƙara gode mashi da lokacin da ya ɗauka ya zo ya ziyarce mu. A madadin duka ma'anan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman Habibu Shehu da ya ba da umarnin wannan hira da muka ɗauka, da sauran ma'aikatan sashen da kuma Muryar Amurka baki ɗaya, Aliyu Mustapha Sokoto ne ke muku bankwana daga Washington. Assalamu alaikum.